Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Shine kamar yadda aka je Nijar aka nemi zaman lafiya kuma aka samu nasara, shine kuma aka sake zuwa abin da yake faruwa a cikin ƙasa, a sake zuwa da shugaban ƙasa a isar masa da saƙon al'umma. Kuma alhamdulillah an zo an isar masa da saƙo, kuma ya saurara, kuma ya ce insha Allah ya san halin da ake ciki.
Wallahi mun gaji, wallahi tallahi mun gaji. Kuma sawa'un malamai sun faɗa, in gwamnati ta karɓa ko bata karɓa ba.
Na imani cewa ba zai yiwu a ci gaba da yin wannan tafiyar kaguwar a Najeriya ba. Wanda ya ce Najeriya za ta tafi a haka, 'yan ƙasa su ci gaba da haƙuri a lallaɓa a tafi a haka, a maimaita irin shekarun da aka yi a baya a cikin wannan mawuyacin halin, kamar yana cewa ne 'yan Najeriya za su iya rayuwa a cikin wuta. Na'am, 'yan Najeriya za su iya rayuwa a ce cikin gidajensu wuta, kan titunansu wuta, har zafin wutar ya zame musu ɗabi'a, su ci gaba da rayuwa haka. Hankali zai ɗauki wannan? To wannan shine matakin da ake zaton ko wasu cikin shugabannin Najeriya suke zaton 'yan Najeriya za su iya jurewa su ci gaba da rayuwa a yi. Wataƙila sun ɗauko wannan tunanin ne daga tsohuwar gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Buhari, wacce ta riƙa gasawa 'yan ƙasa aya a hannu, tana cewa ku ƙara haƙuri, 'yan ƙasar na cewa mun ƙara haƙuri. In an zo ta gaɓar su fito su ce ba ku da haƙuri, 'yan ƙasa su ce mun yadda. Tafiya ta tafiya har ta kai ga lokacin zaɓe ya yi, 'yan ƙasa suka ƙara cewa ai masa uzuri, a ƙara ba shi dama, gyara yake yi, a next level za a samu gyara. Sai gashi madadin a samu gyara an ƙara rikitawa cikin musibar da ta fita. Duk da irin wannan haƙuri da 'yan Najeriya suke yi tsawon shekaru 8 a mulkin Buhari tare da yi masa uzuri, babu abin da tsohon shugaban ƙasar ya saka musu sama da ya kawo musu Bola Ahmed Tinubu, wanda zai ɗora a inda ya tsaya. A inda shi shugaba Buhari ya tsaya, ya ci alwashin cewa Tinubu fa zai ɗora a inda ya tsaya. Su kansu 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke mafi yawan su musulmai ne, da yawa daga cikinsu adalcin da suka iya yi wa kansu da mafitar da suka iya nema kansu shine su ƙara dangwalawa Bola Ahmed Tinubu, wanda Buhari ya musu wasiya da cewa zai fa ɗora a inda ya tsaya. Wasu su an ba su taliya ne, suna ganin taliyar rana ɗaya da za su ci ta ishe su, yayin da wasu aka ba su atamfa, yayin da wasu ake zargin an ba su maƙudan kuɗaɗe tsakanin gwamnoni da wasu malaman addini domin su sayar da al'ummarsu. Wannan shine dalilin cambalawar al'umma cikin musibar da take ciki. Bayan wata takaitacciyar sanarwa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a shafinsa cewa za su je su samu shugaban ƙasa, za su ba shi shawara game da wannan zanga-zanga wacce take neman kunnuwa a Najeriya. An ga tawagar wasu malamai tsakanin malaman Tijjaniya, Kadiriya, Izala, duk da ke ba ga shi Sheikh Daurawa a cikin su ba. To amma dai waɗancan malamai wakilan malaman Najeriya ne. Sun je sun gana da shugaban ƙasa. Bayan bayyana wannan hoto, suka faɗi abubuwan da suka tattauna tare da shugaban ƙasa, shine sun ba shi shawara game da mafitar da ya kamata a bi domin kada zanga-zanga ta kasance a Najeriya. Mun gaya wa shugaban ƙasa gaskiya kuma mun sauke nauyin amana. Wannan shine abin da waɗancan malamai suka faɗa bayan sun fito da ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai shahararren malamin nan matashi Sheikh Anas Idris Muhammad ya fito ya caccaki gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ba tare da duba da cewa malamai sun same shi ba. Duk da yake ya tsokaci akan hakan, ya ce mun ji malamai sun same shi sun sauke nauyin amana, amma mu dai ba za mu lamunta ba, ba za mu yarda a ci gaba da tafiya irin wannan muguwar tsada. Talaka yana sayan kwanon shinkafa a kusan kimanin naira 5,000 ba, sama da naira 4,000 kaɗan ya rage a kai ga talaka ya sayi kwanon shinkafa akan kuɗi naira 5,000. Malam ya lissafo abubuwa guda huɗu waɗanda su suka jefa Najeriya a cikin bala'i, wanda tun da kan gwamnatin Buhari zuwa ta Tinubu aka tsarawa talaka wannan mummunar rayuwar, alhalin da ɗan Najeriya na cikin walwala da arziki da farin ciki. A taƙaice dai malam yana nufin talauci da matsin rayuwa da talaka ke ciki matsi ne da wasu shugabanni azzalumai suka jefa 'yan ƙasa a ciki, ba wai abu ne kawai da Allah ya saukar da shi ba, ba tare da wani sababi na su azzaluman shugabanni ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Sheikh Anas Idris Muhammad domin suna da tsada, suna da muhimmanci ga talakan Najeriya ya san wannan domin ya san ciwon kansa. Wataƙila saƙo ya kai ga gwamnati domin ta farka daga gafalar da take ciki don ta dawo da 'yan ƙasa walwala, ta sauke nauyin amana wacce Allah rataya a wuyanta.
Wallahi mun gaji, wallahi tallahi mun gaji. Kuma sawa'un malamai sun faɗa, mun san malamai za su kai koken, kamar yadda muka bayyana a kutuba, shine haƙƙinsu.
To alhamdulillah, ƙarin dai wanda za mu ƙara kan abin da malamai suka faɗa shine kamar yadda aka je Nijar aka nemi zaman lafiya kuma aka samu nasara, shine kuma aka sake zuwa abin da yake faruwa a cikin ƙasa, a sake zuwa da shugaban ƙasa a isar masa da saƙon al'umma. Kuma alhamdulillah an zo an isar masa da saƙo, kuma ya saurara, kuma ya ce insha Allah ya san halin da ake ciki.
Kuma Jos shekara ɗaya ne yanzu ya fara, ya zo ya samu abubuwa, akwai cancancan da ya kamata ya gyara. Dole gyara ba zai zo da wuri ba, dole sai da hankali. Yana ƙara cewa dai insha Allah wayannan abubuwa da suke faruwa cikin ƙasa, in Allah ya yarda ba shi lokaci, Allah zai kawo gyara kuma za a samu ci gaba. Kuma muna masa addu'a, Allah ya ba shi ikon isar da shugabancinsa. Kuma muna kira ga al'umma, duk wannan abubuwa addu'a, a koma ƙofar Allah, a koma ƙofar Allah, a roƙi Allah ya kawo sauƙi. Su kuma shugabanni, Allah ya sanyaya musu zuciyarsu don su san yadda za su yi mulkin. To Allah ya taimake mu.
Malamai, kun shiga tsaka mai wuya, ana kallo kamar ma kun koma 'yan amshin shatan gwamnati, duk abin da gwamnati kawai take so shi kuke yi. Yanzu kun zo kun ce kun faɗa masa gaskiya. Kun gamsu cewa shugaban nan mutum da ke son ɗaukar gyara, mutum ne da ya damu da Najeriya, mutum ne da yake tunanin eh gobe za ta fi yau kyau?
Gaskiya abun mamaki, in ma akwai wanda suke da amshin shata, wannan group din dai na san bai da amshin shata. Ba don ba a shiga da 'yan media su ɗauki abun da aka gaya wa shugaban ƙasa ba, yanda aka fito fili, na ji babu wani shugabancin da na addini da zai tsaya zai gaban shi ya gaya mishi, don ya riga ya ba da dama kowanne, kuma ya gaya masa irin halin da ake, kuma shi da kansa ya ce ya sani, ya san abun da ake cikin duka, amma duk abun ba zai yiwu ba ne sai da hankali. Amma mu ba cikin da mutane za su faɗa, amma mu muna ganin yadda dai ni dai na ga yadda malamai suka fito suna gaya masa gaskiya, da an ɗauka ma midiya ta ga yadda ake da faɗa da sauri ana, kuma shi yana faɗan cewa lallai lallai, kuma yana sauraro, kuma ya saurara. Ba abun da ya ce ya saurara, kuma yana ƙoƙari a duk wannan abubuwan da yake alƙaka abubuwa, ya bubbuɗe abubuwa kamar yadda shi ministan finance ya faɗa, an kawo hanyoyin taimako da yawa. Ministan budget ya faɗa akwai abubuwa har yanzu dai ba su gama isa ba ne, amma sun buɗa wa mutane abubuwan da za a samu sauƙi. Da mu dai ƙasa ƙasar mu ce, ba abun da za mu ci, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
Ƙarshe, daga abin da kuka ji, kun shirya ku hau mambari ku ba mutane haƙuri kada a yi wannan zanga-zanga da wannan tashin hankali da ake ta faɗa?
To insha Allah, malamai ka san aikin su ne, ka san aikin su ne na daman wajen faɗakarwa. Duka dai ya kamata, kamar yadda aka sani, addini yana son zaman lafiya, kuma irin wannan waje da ake taruwa nan ne za a iya duk abun da aka hango na fitina, za a iya cewa mutane wannan abun fitina ne, da Allah a yi haƙuri. Malamai za su yi amfani da hanyoyin da duk suka sani saboda Allah su kira mutane saboda fitinan da yake ciki.
Amma sawa'un gwamnati ta karɓa ko bata karɓa ba, matsalolinmu sanannu ne guda huɗu. Lami lafiya ƙalau muke zaune a ƙasarmu. Aka zo aka rufe mana boda. Ana rufe boda, malam, aka shiga masifa a ƙasa. A lokacin da ake shigar da abinci, bodar ƙasashen Turai a buɗe take, tare da cewa ma'azurta ne, wallahi ba a rufe musu boda ba. Tare da cewa ƙasashen Larabawa suna da arziki, bodar su a buɗe take, amma mu dan iya yi sai aka rufe mana tamu. Daga ran da aka rufe, wallahi tallahi shikenan aka shiga masifa. Abincin da kake iya ɗauka ka ba wani kyauta, ya zo yana nema, kai ma ya fi ƙarfinka. Yau shinkafa ana magana ta kai kusan naira 100,000 saboda an rufe mana boda. To a buɗe mana a bar mu. Shine abin da muke so, bodan mu ce a buɗe mana. Wallahi ana buɗewa za a ga sauyi. Amma me yasa ba za a buɗe mana ba? Wannan shine kukanmu na farko. Aka zo aka karya mana naira, aka dinga ciwo mana bashi na ba gaira ba dalili. Kuma an ciwo bashin, ba za a saka shi a gurin da zai yi amfani ba ko ya samar da abin da za a mayar da gurbin abin da aka ciwo bashi ba. Kuma trillions ake rantowa, trillion 8, trillion trillion wawasa aka dinga lodawa a ƙasar. In an lodo kuma sai wasu su sace. Sabuwar gwamnati ta zo ta ce ai an ciyo bashi da yawa, tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa, in ana son a gyara wannan abu sai an cire tallafin man fetur. Don Allah, tun da aka cire tallafin man fetur, an biya wancan bashin? Me aka yi da shi? Me aka yi wannan rarar da aka cire? Trillions ne ita ma take fita. Me aka yi da ita? Ba a rage bashin ba, tattalin arzikin bai dawo ba. Mun dai ga masu saiwa 'ya'yansu motocin miliyan kaza, ana canja wa 'yan majalisa motoci, kwanaki ma an canja shugaban ƙasa jirgin sama. An ba an daka wa tattalin arzikin ƙasar wawa, an karya kowa. Wannan bai isa ba, aka zo aka cire tallafin man fetur. Yau fetur a gidajen man 'yan kasuwa naira 850, a ƙasar ka sai ka ce bawa. Aka zo aka cire tallafin karatu, wai har karatu sai da aka cire mai tallafi a ƙasar nan. Aka cire tallafin karatu, aka cire tallafin wutar lantarki.
Electricity ita ma aka cire mata, wanda wannan shi kuma ya haifar da hauhawar farashi a kamfanonuwa. Su kuma 'yan kamfanoni ba za su yi asara ba, suna da ma'aikata, suna da kaya da suke producing, dole akan talaka za su huce. An ƙara musu kuɗin wuta. So taliya da kake siya naira 7,000, yanzu naira 19,000 ce. Saboda haka wannan tallafi guda uku mu dai a da mana da shi. A buɗe mana boda shine kukanmu na farko. Kukanmu na biyu, a da mana da tallafinmu na man fetur. Tunda aka cire ba a yi mana bayanin me ake da shi ba. A da mana da tallafin karatu, a dawo da tallafin wutar lantarki. Me yasa ba za a dawo da shi ba ne boy? Me yasa ba za a dawo da shi ba? Wannan ta ɓangaren shugabanni muna da wannan kuka. Sannan ta ɓangaren junanmu mu ma muna da gyara. Mu a kankin kanmu akwai waɗanda su ba shugabanni ba ne, amma kuma suna zaluntar mu a tare da cewa muna tare da su. Yau attajiri ne mai kuɗi, idan gona ta yi kyau, kayan amfani suka fara zuwa, a wannan halin da ake ciki zai ɗauki kuɗinsa a buhu zai tafi ƙauyuka. Gona tana tsaye ana girbi, yana biyan kuɗi, yana siya kayan abincin a can. Ba zai bari a ɗauko kayan abinci a kasu kasuwa talaka su ci abinci ba. An kulla boda nan, abinci baya shigowa. Ya je ƙauyuka, ya je ya siya abincin, sai je sto kuma ya rufe. In aka samu scarcity na abinci, dole kai za ka yanka wa kayanka farashi, inda mutane dole sai sun ci abinci za su rayu. To tunda ya siye, bara ya ƙara wannan kayan kuma kuɗi. Kana siya 30,000, sai a ce da kai 75,000 yanzu za ka biya. Ba gaira babu dalili. Ina mutum zai sa ransa? Wallahi wasu tafasa suke ci. Ai muna gani a social media. A ƙasar ka fa, ba fa wata ƙasar ka tafi ci rani ba fa. Tafasa kake ci, tafasa. Ganye zaka yago na bishiyar ƙofar gidanka, ka je ka kada shi, ka sa mai gishiri ka cinye. A ƙasar nan yanzu dusa a sa mata gishiri a ci. Wannan wace irin musiba ce? Wannan wace irin musiba ce? Wallahi tallahi talakawa sun gaji. Ku yi haƙuri da abin da kuka samu a baya, Allah sa albarka. Ku ɗan sakawa talaka mara ya fitsari. Dan Allah ku sakawa talaka mararsa ya fitsari. Sannan wani abu mu kuma da ya shafe mu na talakawa na ƙarshe, yau kana sai da abu naira 20,000, sai aka ce dala ta tashi, naira 50 ta ƙaru ko naira 100. Abun nan naka na naira 20,000 sai koma 25,000. To fa iya abin da ya ƙaru a dalar nan kenan. Gobe kuma sai ka ji ya koma 27,000. Shi kuma me ya ƙaru? Sai ka ji ya tafi 30,000. Dalar nan kuma tana nan, da ita ce scapegoat ɗin, da akan ta ka fake. To yanzu kuma kana ta ƙara kayanka kuma ba abin da ya ƙara tashi. A wai kayi wani analysis ne na kasuwa, za a iya kaiwa zuwa ga kaza, to bara ka ƙara kaza. Sai kuma ka ji dalar ta yo ƙasa, sai kuma ka ji kayan su ba su rage ba. Wannan kaga mu ne ko muke yi wa kanmu rashin adalcin nan. Duk sai mun haɗu mun gyara. Allah tabaraka wa ta'ala ka gyara mana. An ce da akwai zanga-zanga dai, masu zanga-zanga sun ce lalle sai sun yi zanga-zanga. To a bisa gudanar zanga-zanga akwai shawarwari da aka ce a baya. Shawara ta farko shine waɗanda suke da shagunan kayan abinci musamman a bakin titi, waɗanda 'yan zanga-zanga za su wuce, da waɗanda suke da motoci masu safarar kayan abinci, su yi nesa da waɗannan tituka saboda masu cin ganima. Wallahi sai an ɗibi ganima. Saboda haka lallai abin hawanka wanda yake maka safarar kayan abinci, ka yi haƙuri da yawo da shi a wayannan kwanaki. Sannan masu shaguna a wannan hanya da za a bi, in ba su cikin masu shiga zanga-zanga, to su ma su yi siyasa. Ka ɗauki ɗanka ko ‘ya'yanka ko kai ma kanka, ku rubuta kwali, ku je bakin rumfarku ku rufe ta, ku tsaya ku ɗaga an ango. Ku ne masu wannan kantin, amma kuma ‘yan zanga-zanga ne. In an wuce ka da gida, in ba haka ba akwai ganima. Wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu, a wannan garin akwai 'yan daba. Mun sani ana faɗan daba wasu unguwanni da suke gefen gari. Akwai masu ƙwacen waya, su ma suna nan. To idan za ka fita zanga-zanga, ka fita idan ka buɗe.
Wayannan 'yan daba da masu ƙwacen waya kar su shigo cikin ku su saje, su je su aikata wata ɓarnar, alhali ku zanga-zangar lumana kuka fito, tunda ba ku ayyana waye shugabanku ba, kaga kowannen ku shugaban kansa ne. Idan suka je suka aikata ɓarna aka kama ka, to kai ma kana ciki, sawa'un kayi wannan ɓarna ko baka aikata ba, ku kuka jagoranci aikata wannan ɓarnar, tunda ba ku da shugaba a cikin fitowar. Ya zama dole mutane su kasance ala hazar, ya zama dole mutane su buɗe idanuwansu su kalli abubuwan nan da idan basira. Sannan akwai guraren da ake buƙatar gwamnati, duk da sun fi mu sanin irin wannan babin, akwai guraren da suna buƙatar a ƙara musu tsaro akan tsaron da suke, saboda sharrin siyasa ba abin da ba zai iya faruwa ba. A wannan satin a nan Gadon Kaya akwai ɗan majalisa na Kano ne ya je taro, taro ya zo na saukar Alƙur'ani, amma saboda ɗan jam'iyya kaza ne a gurin, kuma akwai sarki kaza ba ɗan jam'iyyar ba ne, wallahi da ƙyar wannan ɗan majalisar ya kai, da ƙyar ya sha, sai a motar 'yan sanda aka ce aka sa shi aka tafi da shi. Wannan matasan har yanzu suna nan, kuma za su iya shiga cikin wannan dandazon 'yan zanga-zangar, kuma za a biya ta ƙofar gidan honorable wane da su, za a biya da su ta ƙofar gidan sarki wane. Saboda haka mutane har wa yau su kasance ala basira. Sannan su kasance abu na ƙarshe, a kiyaye property na al'umma. Dan Allah, property da al'umma suke amfana da shi, talakawa, asibiti, kar ku taɓa asibitin al'umma. Makarantu, kar ku taɓa makarantun mutane. Su wa'anda kuke protest ɗin saboda su, 'ya'yansu ba nan suke ba. In ba su da lafiya ba nan suke zuwa a duba su ba. To kar ku taɓa, naku ne. In kuka lalata naku, kuka lalata. Allah tabaraka wa ta'ala ka zauna mana da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da suke mafiya ɗaukaka tsarkaka, da sifofinka da suke maɗaukaka tsarkaka, ya Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ka kawo mana buɗi a cikinta, ka sauƙaƙa mana wannan matsi da ake ciki. Allah ka yi mana afuwa, ka sa matsin da muka shiga a baya ya zama kafara ne na zunubanmu. Laifin da muka aikata, Allah yi mana wannan jarabawa, ya Allah ka yafe mana shi. Allah mun tuba, ka yafe mana, ka gyara halayenmu, ka gyara shugabanninmu, mu ma Allah ka gyara mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.